والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن اهتدى بهديه وصار على منواله إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a, 7 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1438, wanda ya yi daidai da ɗaya ne ko biyu? 2 ga watan 6 2017 miladiya. Muna gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan bagire mai albarka. Muna fatar Allah ya ƙara ma rayuwarmu albarka. Muna roƙonsa ya ƙara mana lafiya da ƙarfin gwiwa da ikhlasi a ayyukan alkhairi, ya kuma karɓa mana, ya ƙara mana inganci a cikin ayyuka. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya akan aya ta 600 a cikin suratu Ala Imran. Faɗin Allah Maɗaukakin sarki: huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. La ilaha illa huwa al-azizul Hakim. Za mu tashi akan aya ta 7 a cikin wato suratu Ala Imran. Kaɗan daga cikin tambayoyi: mai tambaya na farko ya rubuto rubutu mai tsawo kusan shafi 2, wanda abin da yake taƙaice ko kuma manya-manyan abubuwan da ake ɗauka waɗanda za su wakilci tambayar da baki ɗaya a gwargwadon fahimta shine yana neman shawara dangane da yanayin da ya tsinci kansa tsakaninsa da mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Yake a cikin abin da yake faɗi, wato kusan shekara ya ce ya fi 20 shi bai ga inda mahaifinsa da mahaifinsa suka zauna cikin jituwa, fahimtar juna, balle kuma a samu wato amfanin wannan zama. A tsawon waɗannan shekaru baya iya ya tuna lokacin da ya gansu suna fira ko suna tattaunawa ko kuma ana bata haƙƙi a matsayinta na mata. Abubuwa da dama na rashin adalci sun faru a abin da yake rubuta, wato dangane da abin da shi mahaifin yake yi ma mahaifiyar. Sannan kuma abin ya zo ya ƙara ɗoruwa na rashin bata abubuwan da ya kamata a wata na wajabcin haƙoƙanta na zamantakewa ga yara tare da ita. Sai shi ne ma yanzu yakan da Allah ya sa ya kai ƙarfi yakan waiwayo don ya yi taimako saboda a samu wasu abubuwa su kyautatu. Ƙari da ƙaro, mahaifin nasa yana da wata mata bayanta, ita waccan yana yi mata duk abin da ya kamata, amma ita wannan ce ya barta abin da ake cewa kalma allaka, ma'ana cikin wulaƙanci, kullum faɗa, ba ta daidai, duk abin da ta yi a kushe, ko menene ta yi ba daidai ba ne. A lokacin da kuma a wancan gefen abin da aka yi duk daidai ne. Wannan yana daga cikin tunaninsa na shi ma ya kauce, ya zama ba ruwan shi da mahaifi, ba magana tsakaninsu, in ta kama ma a gaisa sai gaisuwar waya, domin shi ma in sun haɗu shi ma faɗan yake haɗuwa da shi da laifin da ya yi da ma wanda bai yi ba. A taƙaice, babban abin da ƙila ya kamata mu gane a nan shine wato rayuwa tana ɗauke da haƙoƙa guda biyu. Akwai haƙƙi mafi girma, shine haƙƙin da ke tsakanin bawa da Ubangiji wanda ya shi ya yi halitta. Sannan akwai haƙƙi wanda ke tsakanin mutum da ababen halitta, abokan zama, ko dai makwabta, ko kuma 'yan cikin gida, ko kuma dai waɗanda ake wata hulɗa tare da su. Ubangiji maɗaukakin sarki gaba ɗaya ya kira mu domin mu riƙe amana, ya kuma yi mana ishara cewa lallai mu riƙe amanar da ke tsakaninmu da shi Ubangiji maɗaukakin sarki. Mun ɗauki amana a lokacin da ya tambaya: alastu bi rabbikum? Kowa ya faɗi qalu bala. Mun amsa shi ne Ubangijinmu, saboda haka dole ne mu tsaya mu yi ibada, mu yi sallah, mu yi zakka, mu yi azumi, mu yi hajji, mu yi nafilfili, mu nemi yardarsa, kan mu saba masa domin samun gamawa da duniya lahiya da makoma mai kyau a gobe alkiyama. Wannan kuma tsakanin Ubangiji da bawa ne, yana kuma da sauƙi idan mutum bai shirka ba, Kamar yadda hadisai suka nuna cewa lallai Ubangiji yana yafe laifi tsakaninsa da bawa matsayawar bai mutu akan shirka ba. To amma haƙƙin da ke tsakanin mutum da mutum ɗan uwansa haƙƙi ne mai nauyi, haƙƙi ne mai girma, wanda Allah baya shiga cikinsa, baya kuma wato ɗaukar nauyin yafewa sai shi wanda aka taɓa ma haƙƙin in ya yafe. Saboda haka yake da matuƙar haɗari mutum ya shiga cikin haƙƙin ɗan uwa, ya shiga cikin haƙƙin mutane, ma'ana ko dai haƙƙi a ma'aikata, ko kuma haƙƙi a maƙwabtaka, ko kuma haƙƙi a gida wanda yake mafi muni lokacin da mutum ya ɗauko mata aka zauna tsawon waɗannan shekaru, domin mai tambaya yana cewa tsawon shekara 20, shi kuma har ya kai ƙarfin da yana kawo taimako. Kaga auren aƙalla sai mu ce 30 ko 40 ko ma 50 shekaru waɗannan ya kamata ko da mutum ne kake zaune da shi ba wata alaƙar komi tsakanin ku kuka shekara 10, 20, 30, 40, ai kun zama ɗaya, kun zama ɗan uwa, kun zama jiki ɗaya, jini ɗaya. Bai kamata ya zama akwai cutarwa a tsakani ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam saboda sanin hali na mutane musamman kuma maza, a hadisai da dama ya ta lura da mu cewa istausu bin nisa'i khairan fa innahunna amanun lakum. Ina yi maku wasiya na cewa ku riƙe mata da alkhairi, ku tausaya musu domin mata amana ce a wajen ku. Kun je wajen iyaye kun kuma gabatar da aminci da kirki, shi ya bayyana a wajen iyaye. Aka kuma amince domin a haɗa zamantakewa, domin a yaɗa al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan amana wajibi ne a ci gaba da riƙe ta, kuma ba ta karewa matsawar ana rayuwa. Da lokacin kurciya amana na nan, da lokacin girma, da lokacin tsufa. Kar a ce mace ta tsufa shikenan an yadda ita an kuma barta ba a bata haƙoƙanta, wannan ba daidai ba ne. Hakan nan wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa rifqan bil qawarir, ina lura da ku, ku yi ƙoƙari ku yi a hankali da kayan karau, ma'ana kaskon karau. Mata yadda kasan kwalba suke, idan ka riƙe su da kyau su maka amfani, idan kuma ka riƙe su da kyau su faɗi su fashe. Wannan kuma fashewar kuma kai za a tambaya don me, domin su Allah Ubangiji ya halicce su da nau'i na halittarsu. An kuma yi mana bayani a wurare da dama yadda suke. Sannan aka ɗauki hukunci na jagoranci na gida da zartuwar aure ko kuma tsayawarsa aka sanya a hannun mai gida, domin an san namiji yana da juriya, yana da kawaici, sannan yakan tsaya hankalinsa ya hukunci idan ran shi ya ɓaci. Sabanin su mata idan ransu ya ɓaci hankalin yakan koma ya zama shine a baya. Shi yasa sai aka sanya saki a hannun maza domin su yi adalci, domin su yi gaskiya. Sai aka wayi gari mafi yawan gidaje ana fama da ire-iren waɗannan matsaloli. Mata zaune suke kamar zaman bauta. Mace ba baiwa ba ce, abokiyar rayuwa ce, abokiyar neman aljanna ce, abokiyar ibada ne. Dan shi kanshi auren bauta ne, domin wani aure in ba daidan yana bauta ba ai da tuni an buɗe shi ko ya huta. In aka yi rashin sa'a aka samu miji mara imani, hakan nan in aka yi rashin sa'a aka samu mata ita ma fitinanna, sai ka ga mutum yana surutu a hanya bai san dalili ba, shi kaɗai saboda fitina. Kuma idan da za a zo a haɗu kowa ya ɗau haƙƙin da Allah ya ɗora masa, da sai a samu rayuwa mai kyau, da sai a samu jituwa da kwanciyar hankali. Amma a lokacin da kuma ma'aura gidan aure ya zama shine gidan fitina, inda mata ke ramewa, inda take samun fitina, inda take samun wulakanci, to kuma a ina za a girmama ta, a ina za ta samu daraja fiye da gidan mijinta, gidan mijin da ya fi gidan mahaifinta? Domin aka ce ta zauna gidan mahaifi na tsawon lokaci kaɗan, daga lokacin da aka samu miji an ɗauke ta an ba da ta gidan mijin nan har abada. Babu lokacin da uba zai zo ya ce a'a yanzu kuma lokaci ya yi dawo gida. Tana hannun mijinta. In ma ta zo gaida mahaifinta cewa za a yi lokaci ya yi tashi ki tafi gidan ko ma wurin, a can za ta je ta yaɗu, ta haifi 'ya'ya, ta kuma tayar da wata al'umma a wannan wuri. Saboda haka a sani cewa dukkan mutumin da yake da haƙƙi na mata a wuyansa, idan bai ba da wannan haƙƙin ba, a gaban Allah za a haɗu a ranar da dukiya ko yawan 'ya'ya ba sa amfani, kuma Allah zai yi hisabi. Allah kuma Ubangiji madaukin sarki zai saka mu kowa gwargwadon irin yadda aka cuta. Hakika ba zai yiwu a zauna miji da mata babu saɓani ba. Abinda ma Bahaushe yake cewa wai zo mu zauna zo mu saba. Ɗabi'a haka take, duk wanda ka zauna da shi dole ne a samu saɓani, dole ne a samu rashin fahimta wata rana. To amma kuma abinda ake so ka gane Ina ne raunin matarka, ina ne iyakarta, ina take da rauni, ita ma ta ƙoƙari ta gane raunin mijinta. A inda suka samu haɗin kai sai su taru su ci gaba da rayuwa, a inda suka samu saɓani kuma sai su yi kowa kowa ma kowa uzuri. Haka rayuwar take, a ci gaba da majuna uzuri, a ci gaba da kuma rayuwar ta ibada. Haƙƙin nan yana nan a wuyan miji, haka nan haƙƙin yana nan a wuyan mata. Shi yasa musulunci yake son miji ya shiga cikin littafai ya gane menene haƙƙoƙansa da ya waje ya ba matarsa, ba wai auren kaɗai ba. Hakan nan ita ma mata ta san haƙƙin da ya kamata ta ba miji domin a samu zamantakewa kamar yadda shari'ar musulunci ta tani. Sannan kuma a sani ba daidai ba ne wulaƙanta mace don ta kai wani Munzali na shekaru, ba daidai ba ne shiga hurumin keta mata alfarma domin ta tsufa, domin ai duk wanda ya tsufan a da ai yaro ne, sannan wanda ake gani yaron yanzu shi ma tsufan zai yi. Idan ɗabi'an mutum wulaƙanta mata saboda tsufa, to yana da wani haƙƙi wanda yake rata a wuyansa wanda baya da ansar da zai ba da a gaban Ubangiji idan Allah Ubangiji ya kai mu wato ranar alkiyama. Musulunci kuma bai ma yarda mutum ya ƙara aure ba sai idan yana da tabbaci da kuma kyakkyawan zaton cewa zai yi adalci. Shi yasa aya take cewa fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. In mutum na jin tsoron ba zai iya yin adalci ba to ya ɗaya. To kenan ba a yadda kai biyu ba ko uku ko huɗu, sai idan ka fahimta kuma ka gane kuma ka yarda za ka yi adalci kuma ka roƙi Ubangiji ya baka ikon yin adalci. Wannan shine zai ba da daman a ci a yi auren. To amma duk mutumin da yake da mata biyu yake karkata ya zuwa ɗaya, a ranar alkiyama zai zo wa shidduhu ma'ila. Hadisi yake cewa an tsaga rabinsa, rabi yana reto ya koma gefe. Daga ganinsa an gane wanda baya adalci a tsakanin matansa. Akwai haɗari mai girma a lokacin da za a tsaya gaban Allah a ire-iren waɗannan abubuwa. Saboda haka wajibi ne mazaje masu gida su yi ƙoƙari su iyayen su wajen ba da haƙƙi ga waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura masu nauyin kula da su, kamar yadda su ma matan yake zama wajibi gare su su yi biyayya. Sannan kuma duk yadda rai ya ɓaci, duk yadda hankali ya tashi, kada miji ya ma matarsa mummunar addu'a, kada kuma mata ce ma mijinta mummunar addu'a. Babban kuskure ne. Alqur'ani yana ce mana wala tansawul fadla bainakum. Duk yadda tafiya sai tafiya, kar ku mance falalar da ta taɓa kasancewa tsakaninku. Kada a mance da lokacin da ake neman aure, a lokacin da ba a gajiya da hira, a lokacin da da ƙarya da gaskiya yayowa ake kuma a yi dariya kuma duk daidai ne, a lokacin da ake kashe dare ana raba dare. Kada a manta da waɗannan lokutan, kada a manta da lokacin da ta samu juna biyu na farko, ana murna, abokansa duk sai sun sani, wai ba ka da labari, ai iyali, ai kaza, duk cikin farin ciki. To amma a kwana a tashi an yi ɗaya, an yi biyu, an yi uku, ya zama mai normal. To kuma bai kamata a yadda haƙƙin Allah da ya kamata a ba da ba. Falalan nan kada a mance ta. Saboda haka duk inda damuwa ta shiga, kada a yi mummunar addu'a. Sannan kuma yana daga cikin wani babban kuskure da yake faruwa a cikin gidajenmu, sanya 'ya'ya a cikin matsalar da ke tsakanin uba da uwa. Babu yadda zai za a yi a canza ma shi ɗan nan uba, ba kuma a canza masa uwa. Sannan wajibinsa ne baban nan nasa ko kafiri ne ya yi masa biyayya don ya samu albarka ya gama da duniya lafiya. Saboda haka saɓanin da ke tsakanin uban da uwar wani abu ne daban, ba abin da ya shafi ɗan a ciki. Kar a yi iya ƙoƙari ma kar a bari ya gane, domin ɗabi'a ta mutuntaka idan ka ga mutum yana cuta ma mahaifiyarka ko mahaifin ne, zai iya ya sa wata biyayya ba za a iya yi ba. To mahaifiya ta yi ƙoƙarin ɓoyewa, kar ta bari ɗanta ya gane cewa akwai wata illa ko wata cutarwa ko wani abin da mahaifin yake yi, domin idan ta sake wannan ya faru, shi kuma ɗan zai kima mahaifin biyayya, kuma a ƙarshe ɗan ne zai cutu, domin shi dai mahaifin ta ƙare, ɗan ne zai cutu ya koma kuma rayuwarsa ba za ta yi albarka ba. Saboda haka a daina sa 'ya'ya a cikin matsaloli, a nisanta su. Saboda haka kar a yi mamace hukunci a gaban 'ya'yanta. Kuskure ne yi mamace faɗa a gaban 'ya'yanta. Kuskure ne ɗaukar hannu ko da bugu na shari'a ne a yi, balle wasu ma mummunan duka, dukan kawo wuka da dori da abin nan bulalar doki ko da belt ya cire gaban 'ya'ya. Kaga wannan gaba ɗaya yana koyar da 'ya'yan ne, 'ya'ya mata cewa in kun je gidan mazaje ga abin da ake, 'ya'ya maza ku kuma ku sani in kun je in ai muku kuma ga yadda ake.
Karantarwa ce kuma lafiyayya, kuma za ta zauna a cikin zukatansu. Saboda haka a yi ƙoƙarin mallakar zuciya, in an rai ya ɓaci a neme ta a wani wuri wanda yake daga kai sai ita, a kuma yi mata bayani. In faɗan ne, in furjin Musa ne, in bayani ne, in ƙala Allah ƙala Rasulu ne, duk a yi domin a samu a fita lafiya. Saboda haka shawara kuma game da shi mai tambaya shine ya yi ƙoƙarin ceto wannan mahaifin nasa daga cikin wannan mummunan aiki, kamar yadda ya rubuta wanda yake yi, ta hanyar ƙoƙarin yi masa gargaɗi da nasiha ta yadda zai iya ji ya fahimta. Babbar hanyar da ɗa yake ma mahaifinsa nasiha ya ji babu kamar biyayya wadda zai yi ma mahaifi. Duk wanda kake ma biyayya, idan ka ce ya yi abu kaza zai yi, ko da ko magabacin ka ne. Amma ba yadda za a yi baka ma mutum biyayya kuma ka zo ka ce ai Allah ya ce annabi ya ce, zai ce yaushe yaushe aka haife ka kasan Allah balle ka san annabi. Amma in kana mai da'a, kana kyautata masa, kana mai ihsani, domin a taru a tsere a kuma tsira tare. Kamar yadda hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku sani ni ina nan a madakata, kowannen ku kuma ya cire takalmi ne ya nade wando yana gudu domin ya fada rami, ni kuma ina ta ƙoƙarin in jawo ku fa ku fada rami. To mutum yayi hakan nan ga mahaifinsa, yayi ƙoƙari ya bi hanyoyin da zai sa hikima don ya lura da shi ba daidai ba ne. Ita ma mahaifiyar ta shigo cikin bayani da hikima, sannan kuma a nemi abokan mu'amalarsa waɗanda suke abokansa ko magabatansa, a lura da su ga abin da yake yi, a yi ƙoƙari a isan mai da wannan saƙo domin Allah Ubangiji ya sa ya gane ya dawo bisa ga tafarki na daidai. Ba daidai ba ne kuma kamar yadda yake cewa ya kauce ya ƙyale, a'a, a ci gaba da ƙoƙarin ganar da shi, ya kuma zo ya gaida shi gaisuwar safe, gaisuwar rana, gaisuwar yamma, gwargwadon yadda yake iyawa, gwargwadon yadda aikin sa ke bashi taimako, kuma sai ira iya inda ƙarfinsa ya ƙare. Ya sani yana ma babansa biyayya ne don Allah ya ce ya mashi biyayya, ba wai don sai ya kyautata ma mamansa ba sannan shi zai mashi. Kyautatawar da zai ma mamansa wani abu ne daban, sannan biyayya da ke tsakaninsa da mahaifinsa wani abu ne daban. Ubangiji Allah ya shirya da mu, ya kyautata mana al'umma, ya yayi mana ire-iren waɗannan fitintinu da ke damuwar mu a cikin gidaje daban-daban, ya kuma kawo mana sauƙi. Tambaya ta ƙarshe ita ce wannan yake cewa wai shin mai wankin hula sai ya yi wanki ake bashi kuɗi ko kuma kafin ya wanke? Da mai wankin hula da mai dukkan wani aiki na ijara, ko misali mutumin da za ka yi jinga da shi ya yi maka noma a gona, ko mutumin da za ka yi jinga da shi ya yi maka gini, ko mutumin da za ka yi jinga da shi ya yi maka wani aiki, ko kuma a'a za ka shiga mota daga nan zuwa Kaduna, duk ijara ce, daga nan zuwa Abuja. Abinda musulunci ya sani shine sai an kammala maka aiki sannan ka ba da kuɗi. Ma'ana sai an kai ka Abuja sannan sai ka ba da kuɗi, sai an kai ka Kaduna sannan sai ka ba da kuɗi, sai an nome maka gona ka diba ka ga tayi sai ka biya abin da kuka yi, sai an wanke maka hula ka duba ka ga tayi sai ka biya kuɗi, sai an gama maka wankin kaya an wanke an goge sai ka biya kuɗi. Ina fatar an fahimta. Wannan shine yake daidai da nassin inni uridu an unki haka ihdabnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisi a'tul ajira haqqahu qabla an yajuffa araqu. Ku baiwa dan jinga ladarsa ko kuma abin da aka ce za a bashi na jinga kafin zufar aikin da yayi na wahala ya bushe. Ma'ana kaga sai ya gama aikin kenan, kafin zufar aikin ta bushe to sai a biya shi. Sai wannan yake nuna sai an yi aiki sannan ake biya. Sai dai kuma maslaha tana halatta cewa a ba mutum kuɗi kafin ya gabatar da aiki saboda amincin da ke tsakani, ko kuma saboda yana son ya samu kuɗi ya sa mai, yana da mota gata ya an sa ta a layi na Kaduna ko Abuja, ga fasinja sun shiga amma bai da kuɗin da zai sa mai a wuce. To sai musulunci ya halatta mashi kuɗaɗen fasinja a karɓa domin ya taimaka, sai ya zama kamar istisna'i ne, kamar abin nan aiki ne na kwangila, ma'ana tabbas zai yin amma ku biya kuma za a cika muku. Da kuka bashi kuɗin ko wani sashe na kuɗin kun taimaka mashi don ya sha mai, domin duk a yi tafiya ga baki ɗaya, ya zama akan babin wa ta'awanu alal birri wat taqwa Wala ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Mai wankin hula zaɓi ne a wajensa, ko dai ya ce shi ga ka'idarsa domin yana son ya sayo kayayyaki da zai haɗa na wankin hula a bashi kuɗi, in an zo sai daga baya a karɓar hula. Yana kuma iya ya ce a'a, sai fa in an gama a bashi kuɗi. Hakan nan tela, hakan nan duka abubuwan nan. Saboda haka kauce ma asalin abun an yi ne saboda maslaha, ba wai an yi ne saboda son zuciya ba. Ubangiji Allah ya shirye da mu, ya gane da mu, ya ba mu ikon bin daidai. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamat. Allah madaukakin sarki shine wanda ya saukar da littafi gare ka ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan littafi kamar yadda ya gabata a jiya shine Alqur'ani, littafi mafi girma daga cikin littafai waɗanda Allah ya saukar daga sama. A cikin wannan littafi minhu ayatun muhkamat, a cikin wannan littafi akwai ayoyi waɗanda suke bayyanannu, ingantattu, an kyautata tsarinsu, suna da bayyanannen abin da suke iyarwa na saƙo. Hunna Ummul kitabi, wannan kaso na waɗannan ayoyi su ne mafiya yawa daga cikin littafi wato na Alƙur'ani, saboda haka suka zama su ne asalin littafin, shine madogarin littafin wanda ya ƙunshi hukunce-hukunce da sauran abubuwa waɗanda suka ɗauki kashi kaso mafi tsoka a cikin ayoyi na Alƙur'ani. Wa ukharu mutashabihat, akwai kuma wasu waɗanda su ne kaɗan, ayoyi ne waɗanda ake ce ma mutashabihat, ma'ana waɗanda suke da lungu a ma'ana ko kuma waɗanda suke da kama da juna. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, ba gaskiya suke so ba, fayattabi'una ma tashabaha minhu, har kullum abin da suke bi abin da ya kawo rikici ko kuma bai fito fili ba, wanda ma'anarsa bai fito fili ba daga cikin ayoyi na Alkur'ani, suna bibiya, suna tambayoyi, suna kuma ƙoƙarin fassarawa, ibtigha alfitnati, domin neman fitina, wa ibtigha ta'wilihi, domin kuma neman juya shi ya zuwa yadda suke so saboda jahilcin su da abin da ba su gane ba na ayoyi na Alkur'ani. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, gashi kuma babu wanda ya san fassarar waɗannan ayoyi mutashabihat illa Allah, sai Allah madaukakin sarki. Warasikhuna fil ilmi, amma bayan Allah matabbata a cikin ilimi, waɗanda Allah ya masu baiwa ta ilimi suka san ilimi na gaskiya. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi, su abin da suke cewa ya Ubangiji mu kan mun yi imani da Alqur'ani jumlatan gabaki ɗaya, wato da abin da ya kunsa na cikinsa na ayatun muhkamat da kuma abin da yake ciki na mutashabihat, duk mun yi imani, amanna bihi kullum min inda rabbina.
Duka ayoyin, sawa'un muhkam ko mutashabih, daga wurin Ubangiji ne madaukakin sarki. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu wanda ke wa'azuwa ya gane daidai sai fa ma'abuta hankali, su ne waɗanda Allah yake baiwa fahimta. Muna roƙon Allah ya sa mu cikin bayansa masu hankali, masu gane daidai, masu kuma fahimtar daidai, waɗanda suke imani da Alƙur'ani, sawa'un muhkam ne ko kuma mutashabih. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wannan aya, ya ƴan uwa, aya ce wadda ta ƙara tabbatar da cewa lallai Allah shine ya saukar da Alƙur'ani ga zaɓaɓɓe wanda yake kuma zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin nan ya kawo shi akan zamiri kamar yadda ayar can farko ta gabata, ya ce huwa allazi anzala alaykal kitaba, shine wanda ya saukan maka da littafi. Sai aka yi bayanin irin sifofin littafin da yadda yake da menene ya kunsa. A cikin littafin akwai ayoyi muhkamat, ayoyi waɗanda suke muhkamat. Malamai sun yi saɓani, saɓani mai yawa mai tsawo dangane da menene ake ce ma al-ayat al-muhkamat. Sai dai akwai wasu zantuttuka waɗanda sun fi rinjaye, waɗanda a kansu aka fi wato tabbatar da ma'anar muhkamat, kamar haka. Zance na farko, zancen Abdullahi dan Abbas, Allah Ubangiji ya ƙara masa yarda, yake cewa ayoyi muhkamat a cikin Alƙur'ani su ne ma la takhtalifu fihi ash-shara'i, abin da shari'a ba ta sabawa akai, abin da hukunce-hukuncen bai sabawa, kamar ayoyi na tauhidi. Idan ka diba duka ayoyin da ke magana na tauhidi, sawa'un a kisar Annabi Adamu alaihi salam ko kuma Annabi Musa ko Annabi Isa ko Annabi Yusuf, duk dai in ka duba za ka ga ayoyin tauhidi guda ɗaya ne. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Duka dai maganar bautar Allah ne. Saboda haka wannan tana daga cikin al-ayat al-muhkamat. Hakan nan da ayoyi waɗanda ke halattawa ko haramtawa, maganar cewa abu kaza halal ne ko abu kaza haram ne, aya ce muhkama, babu wani fage na bincike ko kuma wani fage na ijtihadi a ciki. Hakan nan ayoyi waɗanda suke bayanin kissoshi waɗanda Ubangiji madaukakin sarki ke ba da bayani a kansu, kissar abin da ya shafi annabawa da al'ummomi da suka gabata, kissar abin da ya shafi wato aljanna da abin da wato yawan nince ta wuta, da abin da zai faru bayan tashin duniya, duk suna cikin al'ayat al-muhkamat, domin babu wani fage na ijtihadi a ciki. A gefe ɗaya kuma, a zancen Abdullahi ɗan Abbas, ayat mutashabihat waɗanda suke kishiyantar wannan zance na farko su ne ayoyi waɗanda ga sunan an faɗe su amma ba a gane ma'anarsu ba kai tsaye, kamar fawatihus suwar, wato ayoyin da ake buɗe surori da su, alif lam mim, alif lam ra, alif lam mim sad, da irin su hamim da hamim ayin sin qaf, waɗannan da suna cikin ayat mutashabihat. Shi yasa wato Imam Amir Ash-Sha'bi, kamar yadda Ibn al-Munzir ya rawaito daga wajensa, an tambayi Amir Ash-Sha'bi akan fawatih suwar, wai menene ma'anar waɗannan alif lam mim, alif lam ra, hamim da sauransu? Sai yake cewa inna li kulli kitabin sirra wa sirrul qur'ani fawatihus suwar. Dukkan littafin da Allah ya saukar yana da wani sirri wanda Allah bai bayyana ma kowa shi ba. To wannan littafi namu Alqur'ani, sirrinsa wanda ba wanda ya sani shine fawatihus suwar. Saboda haka idan aka zo wajen fassarawa sai a ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, sai a fita lafiya. Kaga suna cikin mutashabihat. Wannan shine zance na farko, zancen Abdullahi dan Abbas. Zance na biyu har ila yau, ra'ayi shi ma daga wajen Abdullahi dan Abbas din, tare da shi akwai Abdullahi dan Mas'ud, Allah Ubangiji ya kara masa yarda. Su biyu suke cewa muhkamat a cikin Alkur'ani su ne ayoyi waɗanda suka shafe hukunci na waɗanda suka gabace su a lokacin nan da a haka kuma sai mu ce mutashabihat su ne kuma waɗanda aka shafe. A cikin Alkur'ani akwai ayoyi waɗanda da suna ciki amma daga baya an shafe su, kamar yadda kuma aka sha faɗi, shafe hukunci a Alkur'ani ya kasu kashi wajen uku ko huɗu. Akwai shafe aya da hukuncinta da kuma tilawarta, akwai shafe aya tilawarta amma hukuncinta na nan, akwai shafe aya hukuncinta amma tilawar tana nan. In ka duba a misali na farko, a shafe aya ba ta Alkur'ani, babu ta a hukunci, kamar ayar da take bayani dangane da hukuncin wato adadin sha na nono da ke sanya surukuta, da ke sanya Wato haramci na aure a tsakanin wanda ya sha da wadda aka sha daga jikinta da kuma 'ya'yanta da dangin da ke alaka da ita. Yana daga cikin abin da Aisha radiyallahu anha ta rawaito, tace da muna karantawa a cikin Alqur'ani khamsu rada'atin ko kuma ashru rada'atin yuharrimna, 15 ko kuma 10, idan aka shayar da mutum so 5 ko so 10 ya ginu a jikinsa, to wadda ta shayar da shi ta zama uwa, ba zai halatta ya aure ta ba, ba zai kuma aure 'ya'yanta ba, kamar yadda dangantaka take ta uwa ta zama uwa a wajensa amma ta wajen shayarwa. Wannan ayar yanzu babu ta a cikin Alkur'ani, sannan kuma hukuncinta ya canza kamar yadda aka sha ambatawa. Sannan na biyu wadda babu ta a cikin Alkur'ani amma hukuncin na nan, ash-shaykhu wash-shaykha idza zanaya farjumuhum albattata nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan da aya tana cikin suratul Tauba. Abdullahi dan Abbas ya rawaito da tana cikin abin da ake karantawa, amma daga baya aka shafe karanta ta, amma hukuncin tana nan domin ita ke tabbatar da hukuncin jefe mazinaci idan ya yi aure. Ina fata an fahimta. Na uku kuma shine wanda ana karantawa amma kuma babu hukuncin, kamar maganar ayar da take bayani dangane da gado, dangane da wasiya ga waɗanda ke da gado. Kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayran lil wasiyatu lil walidayn wal aqrabin. Sai aka shafe ta da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam na la wasiyata liwarith. Ga ta nan muna karantawa amma kuma ba aiki da hukuncinta. To kaga ayar da ta shafe wadda aka shafe ita ce muhkam, wadda kuma aka shafe ita ce mutashabiha. A zance na biyu na Abdullahi dan Abbas da kuma Abdullahi dan Mas'ud, Allah Ubangiji ya kara musu yarda. Zance na uku wanda kuma akan shi za mu tsaya, waɗannan zantuka uku sun zafi shahara. Zancen jumhurin malamai sun ce abin da muhkam yake nufi na Alqur'ani shine dukkan ayar da ba ta da buƙatar wani dogon bayani mutum ya gane, da an faɗe ta za ka gane, wala Allah ko an buƙaci wani bayani ba mai tsawo ba. Aya kuma mutashabih ita ce wadda take buƙatar sai an yi bayani, sai an fasa, sai an tattauna, sai kuma an samu wani abu, wani nasi wanda zai ƙara bayyana ta. Wannan kuma zancen na uku kusan idan an ɗauke shi zai haɗa waɗancan zantuttuka da aka yi na biyu da sauran ma waɗanda ba a ambata ba. Saboda haka a Alƙur'ani akwai waɗannan nau'iyya na ayoyi, amma duka daga wurin Ubangiji suke. Ubangiji madaukakin sarki yake cewa daga cikin mutane sai aka kasu kashi biyu, akwai waɗanda a cikin zuciyarsu akwai ɓata, akwai karkata, akwai neman rigima, akwai kullun su ba abin da suke so ille a taro a yi ta fitina, a yi ta jaye-jaye. Daga cikin ire-iren masu wannan jaye-jayen ne yasa aka samu firaka da dama a cikin rayuwa. Aka samu wasu mutane suka fito suka ce su ‘yan ba ceto ne. Allah Ubangiji ya shirya da mu, ya shirya da su gabaki ɗaya, saboda bibiyar ire-iren waɗannan ayoyi na mutashabihat. Wasu suka fito suka ce Annabi Isa ba zai dawo ba domin bibiyar ayoyi mutashabihat. Wasu daga a cikin mutanen ‘yan ba ceton aka samu ‘yan raka'a biyu, ko ba ko ku san su ba, suka ce ai gaba ɗaya salloli ma raka'a biyu ne. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata. Sallar da ake magana ta yaƙi ta zama ita ce sallar zaman gida domin irin karkatar jahilcin da suke ciki. Allah ya shirya da mu. A cikin su kuma aka samu wasu, aka samu promotion, wasu suka ci gaba suka ce ku masu yin biyun ma ba ku gane ba, ai ɗaya ce kuma a miƙe ake yi, kuma tsayawa ake a ce ta yi tsaf. Duk a wannan gari akwai ire-iren waɗannan mutane. Waɗannan su ne fa'amman ladina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili. Daga cikin su akwai waɗanda da shekaru suka tafi sun dawo sun tuba, Allah ya shirye su, sun gane gaskiya. Muna roƙon Allah ya saukar da shiriya ga al'umma gabaki ɗaya. Akwai waɗanda kuma suna nan sun kuntata kansu cikin wahala, sun ce ba a cin kifi sai an yanka. Me ya kawo masa wannan wahala? Domin su ba su yarda da komai ba sai Alƙur'ani. Alƙur'anin kuma ba su ma san shi ba. Ba a cin kifi sai an yanka, wai gawa ce ta Legas, kifin da ake kawowa a cikin kwalaye. Kaga sun kuntata rayuwarsu. Akwai wanda wani yake bani labari yana cikin irin wannan, inna rabbaka labil mirsad. Ai mirsad na Ubangiji ba sai an je lahira ba, anan duniya ma akwai. Ana nan ana nan sai ya kai ga lokacin da likita ya auna shi ya ce mai lallai lallai yayi nisa da jan nama. An san ko me jan nama? Da naman sa, da naman raƙumi, da naman rago, da akuya, duk ja ne.
Me zai ci? Sai dai kaji, talotalo ko dawisu, sai kuma me? To wanne ne za a iya samu kullum? Ba zai iya sayan kajin ba, ba zai iya sayan, sai ya zama kifin ne za a ci. To kuma kifi gashi idan sai an yanka kenan zai je ya koyi kama kifi kenan da kansa, ko kuma ya je bakin ruwa ana kawowa ya maza ya yanka. To daga nan dai fa'arada Allah an yahdiyahu fahtada, sai Allah ya yi nufin ya shiryar da shi. Da aka ga uwar bari sai ya gane ashe ba gawan Lagos ba, sai ya gane ashe ana cin kifi ba sai an yanka, sai ya dawo ya shiryu ta hanyar cin kifi. Kaga bai shiryu ta daidai ba sai dai ta neman lafiya, amma alhamdulillah tunda dai Allah ya kawo shirya. Saboda haka duk wanda ya kuntata ma kansa zai fi shiga cikin kunci. Inna dina yusrun wa lam yashadda dina ahadun illa ghalaba. Addinin Allah mai sauƙi ne, duk wanda ya tsananta to kuma ana nan sai addini ya rinjaye shi. A sa ido ai kallo, ana nan za a ga cewa ya dawo ko kuma ya shiga cikin kunci. Allah Ubangiji ya ganar da mu ya kuma ba mu ikon bin abin da yake daidai. Waɗanda suke da wato bata da karkata a cikin zuciya, fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Gashi kuma gane daidai hakikanin abin da yake ta'awili na wannan abun babu wanda ya san shi sai Allah. Malamai sun yi saɓani, malaman qira'a, a wajen ina ne za a yi waƙafi idan ana karantawa, domin waƙafin idan an yi sa yana canza ma'ana. Wannan yake nuna mana wajibinmu ne mu yi ƙoƙari mu shiga cikin neman ilimi na karatu, kar mu rena kowane irin karatu. Karatun nan da ake cewa na tajwidi karatu ne wajibi inda mutum yana son ya karanta alkur'ani, domin in kana son ka karanta alkur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, to fa sai ka san ilimin tajwidi. Daga cikin babban abin da tajwidi yake karantarwa shine ka san hukuncin ina zaka tsaya, ina zaka tashi. Domin wani lokaci idan ka tashi a wani wuri sai ka yi ɓanna baka sani ba, ko kuma in ka tsaya a wani wuri sai ka yi ɓanna baka sani ba. To saboda haka nan sai malamai suka yi saɓani akan ina ne za a tsaya. Fa yattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Idan aka tsaya akan illa Allah yana da ma'ana mai cin gashin kanta, sai a tashi warasikhuna fil ilmi. Idan kuma aka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, shi kuma ya ba da wata ma'ana ta daban. Kenan ba wanda ya san fassarar sai Allah. In aka tsaya akan illa Allah shi kadai ya sani. Sai warasikhuna fil ilmi, su kuma waɗanda Allah ya baiwa ilimi tabbatacce, yaquluna amanna bihi, suna cewa mun yi imani da shi, kenan ba su san ma'anar ba. Ina fata an fahimta. Amma in aka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, sai ya zama warasikhuna fil ilmi aqafi ne akan Allah. Kenan ba wanda ya san fassarar sai Allah, sai kuma matabbata a cikin ilimi. Sai kuma ya halatta a sabanin malamai a tsaya a na farkon ko kuma a tsaya a na biyu. Idan an tsaya a na farkon sai ya zama ta'awili a nan yana komawa ga haqiqatu shay'i wa ma yaqulu ilayhi, domin ta'awili yana da ma'ana biyu a lafazi na alqur'ani. Tawili yana komawa ga abin da abu zai kasance a ƙarshe, aqibatu shay'i wa ma yaqulu ilayhi wa ma sayakunu fi nihayatihi, ƙarshen abu da abin da yadda zai koma da kuma yadda zai kasance a ƙarshe. In wannan ne kuma ai ba wanda ya san wannan sai Allah. Wa ya san abin da gobe za ta yi? Babu, sai Allah. Wa ya san abin da ke cikin zuciyar wane wanda yake nufin yayi gobe ko an jima ko kuma wasu shekaru masu zuwa? Ba wanda ya sani sai Allah. Da wannan ne za mu ji Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da mafarkinsa ya zama gaskiya na abin da ya faɗi ma mahaifinsa a farkon sura. Ya ce ya abati inni ra'aitu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ai mafarki ne wannan. Mahaifinsa ya ce masa ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Ana nan ana nan rayuwa ta kai rayuwa har abubuwan da suka kasance suka kasance, Allah ya kawo ma Annabi Yusufa da babansa da mamarsa da ɗan uwansa Bunyamin da kuma sauran ƴan uwansa gabaki ɗaya. Lokacin da abun ya zo a gabansa sai yake cewa ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Ya kai babana, wannan shine fasarar mafarki wanda na yi tun shekaru da dama, ma'ana bai fito fili ba, bai bayyana ba sai yanzu. Babu wanda kuma ya san yadda zai kasance hakan sai Allah. Ina fata an fahimta.
Hakan nan kuma hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qabl. Wannan kaga a gobe alkiyama kenan. Idan kuma aka ce a'a, wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, su ma sun sani, to sai ya zama ya koma wajen tafsiri, ilimin tafsiri. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, ya ce tafsiri ya kasu kashi huɗu. Akwai tafsirun la ya'lamuhu illa Allah, akwai tafsirin da babu wanda ya san shi sai Allah, sai dai a maida ilimin ya zuwa ga wanda shi ya san shi shi kadai. Akwai tafsirun ta'rifu hal arabu min lughatiha, akwai wani tafsiri wanda Larabawa kadai suka sani domin su kadai ke da yaran, su ke da harshen. Akwai kuma tafsirun ya'lamuhu ulama, tafsiri wanda malamai su kadai suka sani, su ne kuma ar-rasikhuna fil ilmi. Yace wa ana min ar-rasikhina fil ilmi, ni kuma ina gode ma Allah ina cikin waɗanda Allah ya ma wannan baiwa, domin Allah ya ba Abdullahi dan Abbas baiwa albarkar addu'a da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi masa. Ya ce masa Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil, Allah ka bashi ilimi na addini, Allah kuma ka fahimtar da shi fassara ta Alqur'ani. Da haka ne Abdullahi dan Abbas ya waye gari cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam babu wanda ya kai shi iya fassara Alqur'ani in bancin khulafa'ul arba'a, in bancin Abubakar da Umar da Uthman da Ali. Ko su kuma suna neman shawararsa, suna jawo shi don su ji me zai ce. A cikin sahabbai babu wanda ya san Alqur'ani kamar Abdullahi dan Abbas, saboda addu'a wadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa. Addu'ar manzo ba ta faɗuwa ƙasa. Wannan kuma shi ya nuna mana darajar da Abu Huraira ya samu shi ma a cikin malaman hadisi, a cikin marawaita hadisi, shi ma ya samu ne saboda ruwa, saboda addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallam ya masa. Shekara 3 kadai yayi a rayuwarsa tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar ya rayu shekara 20 tare da manzo sallallahu alaihi wasallam kafin annabta, kuma sun rayu tare shekara 23 bayan annabta. Amma duka duka hadisi nawa ya rawaito? Umar shi ma duka duka nawa? Amma Abu Huraira shekara 3 kadai kacal, amma shine aktsaru sahabati riwayatan anir Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya fi kowa riwayar hadisi daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Umar dan Khattab ya kirawo shi lokacin da aka ce ya ce inna mina shi'ri la hikma wa inna mina al-kalami la sihra, cewa cikin waƙa akwai hikima, sannan kuma a cikin zance akwai abin da ke sihirce ka, ma'ana akwai abin da yake kalallame ka in ya zama zance mai daɗi. Umar ɗan Khattab ya kirawo shi ya ce kai komi in aka magana ka ce ga hadisi, mun rayu tare da manzo sallallahu alaihi wasallam shekaru da dama, kai shekaru 3 kacal, amma da an ce kaza ka ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da an ce kaza ya ce ko ka kare kanka ko kuma bulalan nan ta hauka. An san Umar ɗan Khattab yana da bulala ta ladabtarwa. Abu Huraira sai ya amsa masa radiyallahu anhu, yake cewa na rayu shekara 3 kadai tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma na lizimce shi ban zuwa ko ina, ina tare da shi. Lizimtan nan ta bani alkhairi. Lokacin da na lizimce shi, kai kuma kana kasuwa kana saye da sayarwa, kana sai da hajarka, don Umar dan kasuwa ne shi ma. Yace kuma kar ka manta manzo sallallahu alaihi wasallam na yi mai koke na rauni na riƙe karatu in na ji, sai ya ce ba ni mayafi, sai ya karɓi mayafi na ya min addu'a ya yi tofi. Daga ranar da ya bani mayafin na maida a jikina, ba kalmar da na jefa ce ta shiga kuma kamar an yi rijista cikin zuciyata. To wace addu'a ce? Ba a faɗa mana ba, ba a ce ga ta ba, don kada wani ya rubuto ya ce ya faɗi masa addu'a. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi masa hadinsa Abu Hurairah. Saboda haka kuma sai ya zama da wannan addu'a ce ya zama saman dukkan masu rawayar hadisi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya zama saman dukkan masana tafsiri, domin Allahumma faqihu fi din wa 'allimhu ta'wil. Saboda haka idan muka ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, Abdullahi dan Abbas ya shiga a ciki, da kuma dukkan waɗanda Allah ya baiwa ilimi na fassara na Alqur'ani mai girma. Allah ya sa mu dace. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina, mun yi imani da shi duka daga wurin Ubangiji ne. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab, babu waɗanda ke wa'azuwa su gane sai ma abuta hankali. Muna roƙon Allah ya sa mu a cikin waɗannan bayi nasa. Na'am.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة الوهاب.
Na'am. Rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangijinmu kada ka karkatar da zukatanmu. Ya Ubangiji, muna roƙonka da ka tabbatar da zukatanmu akan imani da gaskiya. Kada wani mai ɗauka ko kuma wani mai ribata ya ribaci zukatanmu ba da idh hadaitana, bayan ka shiryar da mu ya zuwa abin da yake na shirya, bayan ka shiryar da mu ya zuwa gaskiya. Wa hablana min ladunka rahma, Ubangiji kai mana baiwar rahama daga wajenka, domin kai kake da rahama kuma kai kake ba bayinka. Innaka antal wahhab, lalle hakika Ubangiji kai ne mai baiwa. Duk wani wanda yake badawa yana badawa ne a taƙaice gwargwadon dan abin da aka bashi ikon ya ba da, amma baiwa ga baki ɗaya daga wurin Ubangiji take. Kuma babbar baiwa wadda Allah zai baiwa mutum ya zama ya shiga cikin farin ciki ya kuma samu rayuwa mai kyau, ita ce baiwa ta shari'a. Allah ya shirya da mu. Saboda haka duk wanda Allah ya shiryar ya samu babbar baiwa kuma shine shiryayye. Wanda kuma Allah ya batar ya shiga cikin kaskantattu, domin kuma wannan bata sai fa idan Allah ya nufe shi da samun shiriya, in ba haka ba babu wanda ke iya ya shiryar da shi. Wannan addu'a ce wadda aka koyar da sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam su karanta ta domin abin da ke gabansu na abin da za su gani na tattaunawa tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallam da baƙinsa waɗanda suka zo daga ƙasar Yaman. In ba a manta ba jiya mun ambace su, Nasara daga garin Najran. Bayan dukkan abin da aka baya a faɗi a baya na shimfiɗa, sai kuma ake nuna addu'a da kuma nuna cewa shari'a fa ta Allah ce. Waɗannan mutanen da suka zo mutane ne kamar ku, amma kuma shari'a ba ta same su ba. Zuciyarsu ko dai daga cikinsu akwai waɗanda suna son gaskiya amma ba su kai ga gane gaskiya ba, kamar yadda daga baya wasu su za su shirya, ko kuma daga cikinsu akwai waɗanda ga gaskiyar sun gani amma zuciyar ta karkace, bata ta riga ta rinjayi shari'a, saboda haka ba za su karɓi gaskiya ba. To ku kuma me za ku ce? Ku roƙi Allah, ku roƙe shi sabati, ku roƙe shi tabbata, ku roƙe shi dawwama akan shari'a, rayuwa tun daga farko da tsakiyanta da ƙarshe bisa ga shari'a, domin innamal a'mal bil khawatim, ba farko ba ba tsakiya ba, amma ƙarshe. Shi yasa ake cewa kullum mutum ya ta roƙo, ya roƙi Allah, Allah ya raba shi da tsaka mai wuya sani. Farko aka sani, ba a san tsakiya ba, ba a kuma san ƙarshe ba. Allah ya sa yadda farkon mu yake da kyau, tsakiyar mu ta kyau, kuma ƙarshen mu ya kyau. Wannan addu'a an koya masa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, mu ma an koya mana. Mu ci gaba da yin wannan addu'a. Ya Ubangiji, ka tabbatar da zuciyarmu, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake yawaita yin irin wannan addu'a: Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar, thabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, hadithin Ummu Salama. Ya Allah wanda kai kike juya zukata, ya Allah wanda kai kike juya gannai, Allah ka tabbatar da zukatanmu a bisa da'arka, a bisa kuma bin addininka. Hakan nan kuma ya zo a cikin Muwatta na Imamu na Malik, Imamu Darul Hijra, Allah Ubangiji ya masa rahma, cewa a lokacin da aka samu mutane suka yi ridda da yawa bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam a lokacin khilafa na Abubakar radiyallahu anhu, yana daga cikin manyan manyan matsalolin da ya fuskanta lokacin da yake wakilcin shugabancin musulunci na duniya bayan wucewar manzo sallallahu alaihi wasallam. Babban abin da ya dame shi shine da yawa mutane sun yi ridda, da yawa sun bar addini, da yawa kuma sun ki ba da zakka, sun ce su dama manzo sallallahu alaihi wasallam suke badawa, ba za su bashi ba. Wanda yasa har ya ce a shirya yaƙi a yaƙi duk wanda bai ba da zakka ba, ya kuma hukunta cewa wanda bai ba da zakka mushriki ne, wa wailul lil mushrikina alladhina la yu'tuna zakata, ya kafa hujja da wannan. To lokacin da yake yawaita addu'a a cikin sallah, a sallolinsa za a ga yana yawaita karanta wannan aya, mutane suna jin sa bayan Fatiha. Wani lokaci yakan yi sallah kadai da waɗannan ayoyi: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Muna bin sawun waɗannan bayan Allah, mu ma muna roƙon Allah da ya tabbatar da zukatanmu, ya tsare mu da bata, ya tsare mu kuma da karkata, ya mana baiwa domin shine mai baiwa. Allah Ubangiji ya samu dace. Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، إن الله لا يخلف الميعاد.
Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Ya ubangijin mu, hakika tabbas lalle kai ne wanda zaka tara mutane daga farko ya zuwa ƙarshe, mutan farko da mutan ƙarshe, za a tara su a bagire ɗaya, za kuma a tara mu duka liyawmin la rayba fihi, ga wani yini wanda babu kokanto, babu kuma shakka wannan yini zai zo, shine yinin ƙarshe kuma yinin alkiyama. Mai za a yi a wannan yinin? Za a yi hisabi, za a kuma auna ayyuka. Duk wanda aikinsa na alkhairi ya rinjaya, to wannan yana cikin ma'abuta arziki, Allah ya sa mu a ciki. Wanda kuma mummunan aikinsa ya rinjaya, to yana cikin mashi'a, domin za a bashi aikinsa, wato littafin aikinsa da hannun dama. Ko shakka babu, a lokacin da aka haɗu wannan mahaɗa, Allah shine mai iko, Allah kuma shi ke gudanar da hukunci. Za a haɗu a wannan rana, Allah ya yi sakayyar ayyuka, wanda ya cancanci aljanna ya shiga aljanna, Allah ya sa mu dace. Wanda kuma ya cancanci wuta, da adalcin Ubangiji a sanya shi a wuta, Ubangiji Allah ya tsare mu. Inna Allah la yukhliful mi'ad. Lalle Ubangiji madaukakin sarki baya saba alkawari. Duk abin da Ubangiji ya faɗi cewa zai tabbatar ma bayansa, to zai zo lalle, sai in ka ga bai zo ba, lokacin sa ne bai zo ba. Babu abin da yake sabawa na alkawarin Ubangiji. Daga cikin abin da Allah ya yi alkawari zai zo shine rana ta ƙarshe. Yawma yajma'ukum li yawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yawmin ma'lum. Alƙiyama tana nan tafi. Manzo sallallahu alaihi wa sallam tun a zamaninsa, shekara 1400 da ƙari, ya ɗaga hannunsa, yatsunsa guda biyu, da asababa da alwusta, wato da wannan yatsan wanda ake ce sababa da kuma wannan na tsakiya, yake ce masu: "Bu'ithtu was-sa'atu ka hataini." An aiko ni a matsayin mai ida sako na Ubangiji ya zuwa wannan al'umma. Bambancin lokacin aiko ni da lokacin tashin alkiyama, tashin duniya, kamar bambancin da ke tsakanin waɗannan yatsu guda biyu. Yanzu idan za mu duba, ai ba wani bambanci ba ne. Kuma wannan magana an faɗe ta shekara 1400 da ƙari, amma kuma har yau shaidan yana ce mana ai da saura, haba mai aka yi, haba ai baka ci duniyar ba, ai sai an yi kaza, ba ka ganin yaro kake, ba ka ganin shekarunka 10, shekarunka 15, shekarunka 20, wa ma adraka za ka tsuha, wa ma adraka cewa lallai kai ma za ka girman, wa ya sanar da kai ko kana cikin matasan da za a tashi duniya tare da su? Akwai wani babban malami a Saudiya ya rubuta wani littafi da ake cewa Nihayatul Alam, ƙarshen duniya. Littafin yana a kasuwa, yana da ban tsoro littafin. A cikin littafin ya yi bayanin alamomi na tashin alkiyama ƙanana, kusan duk sun bayyana duka, ba wanda ake jira sai guda 10 nan na hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda, su kaɗai. Kuma waɗannan guda 10 an ce idan ɗaya ya zo, sauran yadda ka san katsewar sarƙa ko katsewar tasbaha, tasbaha ta tsinke, minti nawa ko awa nawa za a yi da fitar tsara na ɗayan da na biyun, ba zurin sun zube ba. To da an ga babbar alama ta tashin duniya ta farko ta zo, wa ukhra ala isriha qariban, sauran suna kusa. Saboda haka duk wanda yake tunanin wai duniya tana da saura, gara ma ya canza lissafi, gara ma ya gyara tsakaninsa da Ubangiji, gara ma ya zama cikin shiri. Ba a ce ka zauna ka ce wayyo kai wayyo Allah, wayyo kai wayyo Allah ba, ka kasa komi kana jiran wai alkiyama ta zo, ka ƙi yin komi. Ba a ce kuma a'a ka saki kanka cikin duniya ba, kai ta fagamniya kamar ba za a tashi duniya ba. Ka zama bainal khawfi war raja, ka zama a tsakiya. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yarda, ya ce bai kamata a ga mumini ba face cikin ɗayan biyu, ko dai yana ƙoƙarin neman abin da Allah ya bashi na rabonsa na halali a duniya, ko kuma yana ƙoƙarin yin ibada domin samun kyakkyawan makoma a gobe alkiyama. Ba wani abu kuma na ukun wannan. Ya zama mutum mai himma, mai alkhairi, mai taimakon al'ummarsa. Ta ya za ka taimaki al'ummarka in baka zama mutum mai amfani ba, mai fa'ida, mai kazar-kazar, mai aikin alkhairi? Ba wai wato mancewa da lahira ba ne in mutum yana haka, amma a lokacin da yake haka kuma ya sani yanzu an jima, kafin marece yayi, kafin faduwar rana, da daddare, gobe, ko yaushe.
Duniya za ta tashi. Kuma tashin alkiyama kashi biyu ne. Akwai alkiyama ta gari duka, akwai kuma alkiyama ta kowa. Man mata faqad qamat qiyamatu. Duk wanda ya mutu ai wace kiyama ai ta tashi, sai dai ya jira saura a barzahu, a hayat albarzakhiyya, kafin a busa ƙaho. Saboda haka ko dai kai shiri kai tanadi dan kiyamar kowa da kowa, ko kuma kai shiri kai tanadi dan kiyamar ka wadda ita tabbas ba ta jiran kwana. Idan ka ce an ce hadisi ya nuna alkiyama ba za ta tashi ba sai ranar juma'a, in juma'a ta zo ka yawaita ibada, kana ta kallo yadda rana za ta fito. Misali in an wuce wannan juma'ar sai ka ce to yanzu akwai sati ɗaya dai kafin haka. Wannan juma'a, wannan kiyama kowa da kowa ne. To amma kiyamar ka kai a matsayinka na mutum, wace irin mutuwa ce ba a yi a wannan zamanin? Mutuwa yanzu dalili take nema. Allah ya sa mu cika da imani. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Wannan aya tana ƙara cikamakin addu'ar da aka yi domin nuna mana cewa mu bi abin da ke cikin Alkur'ani, kada mu bibiyi abin da yake mutashabih wanda Allah ya bar makansa saninsa, domin in mun bi hakan nan za mu faɗa cikin abin da yake ba daidai ba. Aisha radiyallahu anha ta rawaito hadisi daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. Manzo yana cewa sallallahu alaihi wasallam, idan kuka ga mutanen da suke bibiyar ayoyi waɗannan waɗanda Allah kaɗai ya san ma'anarsu, suna cewa lalle tilas sai sun fassara, to ku yi ƙoƙari ku nisanta kanku da su, domin su ne waɗanda ake sifantawa waɗanda fi qulubihim zaygun. Sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam da dama sun gudani yin haka, tare da kasancewarsu larabawa masana harshen, tare da kasancewarsu suna nan alƙur'ani ya sauka, tare da kasancewarsu sun rayu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya kuma faɗa masa hadisi, tare da kasancewarsu suna da imani na ƙarshe, Allah kuma ya buɗe zukatansu, amma ba suka yi ƙarfin hali wajen fassara alƙur'ani ba, suna taka tsantsan. Wata rana sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yana wato bayani dangane da ayoyi na alƙur'ani, sai kai wani wurin da dole ya tsaya kai tsaye, sai ya tawakkufi, sai yake cewa ayyu sama'in tuqilluni atudhilluni wa ayyu ardin tuqilluni idza qultu fi kitabillahi bima la a'lam. Yace wace sama ce za ta yi min inuwa, ina zan kai kaina? Wace ƙasa ce za ta ɗauke ni idan har zan buɗe baki in faɗi abin da ban sani ba a cikin littafin Allah? Kaga in har sai Abubakar yana gudun haka, to wane ne kuma zai ƙarfin hali ya shiga? Wata rana Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, yana akan mimbari yana karatu yana bayani a cikin huɗuba, ya kawo faɗin Ubangiji madaukakin sarki wa fakihatan wa abba. Yace amma al-fakihatu fa na'lamuha wa amma al-ab fa ma hiya. Yace fakiha kaga dai a gaban mutane ne, inda mutum zai iya yi wani lungu ko wani wayo a gaban mutane a saman mimbari ya karanta wa fakihatan wa abba. Yace fakiha kan mun sani kayan marmari kenan, amma abba me abba? Ya tsaya ya shiru, sai can sai ya ce inna hadha lahu takallufu ya Umar. Wannan ai shine daura maka kanka abin da Allah bai daura maka ba, tunda baka sani ba ka wuce waƙa baka sani ba, shikenan. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. To amma mu yanzu za ka ga kowace tambaya aka mai mutum ya sani, ko me aka zo faɗi tambayar ka zai faɗa maka ne, eh ba abin da ya dame shi. In ma ya sani ya faɗi, in ma yana shakka ya faɗi, in ma bai sani ba ya lankwasa ta ya faɗi, saboda shi rumbin ilimi ne. Kaga wannan ba daidai ba ne, wannan kuma hanya ce ta halaka. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya sa mu dace. Na'am.
إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار.
Innal ladina kafaru, haqiqa waɗanda suka kafirta suka bi abubuwa waɗanda suke na mutashabiha, ƙarshe suka fada cikin abubuwa na kafirci, ko kuma waɗanda suka yi kafirci tsintsa daga cikin mushrikai da yahudu da nasara da sauran nau'o'a na kafirai, lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum min Allah shay'a. Dukiyarsu da yawan ƴaƴansu, ga su da dukiya mai yawa, ga su kuma da ƴaƴa mai yawa, wannan yawan dukiyan Ba zai amfane su da komai ba, ba zai amfana musu komai ba. Hakan nan yawan ƴaƴan ba zai amfana musu komai ba, domin a gobe alkiyama yawma la yanfa'u malun ne wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim. Saboda haka yawan dukiya ta kafirai ba ta da tasiri, ba za ta saya musu aljanna ba, ba za ta saya musu ceto ba, ba za ta hana kuma a azabta su ba. Hakan nan yawan ƴaƴan nasu. Wa ula'ika hum waqudun nar, waɗannan kuma su ne makamashi na wuta. Allah ya tsare mu. Kafirai su ne gumaguman wuta, su ne abin da za a jefa a wuta ya zama wuta tana amfani da su wajen ƙara ruruwa da wajen ƙara tashi a lokacin da take tashi. Kuma idan sun ƙone ba wai shikenan sun huta ba. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk sanda suka ƙone sai a sake musu wani jiki domin su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Allah Ubangiji ya tsare mu. Wannan aya tana ƙara lurar da wato sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam a matakin farko, sannan tana lurar da dukkan mai imani cewa kar ya ruɗu da abin da ke hannun kafiri. Kada ka ga kafiri yana da kuɗi bai san ya zai da su ba, ga yanan shirka yake yi, ga yanan kullun saɓon Allah yake yi, amma kullun dukiyarsa ƙara haɓaka take yi. Wannan ba abin damuwa ba ne. La yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum innama yuridu Allahu liyu'adhibahum biha fil hayati dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. Hakika ana azabta su ne da ita wannan dukiyar a duniya, su ci gaba da gaji, su ci gaba da tattali, su kare rayuwarsu wajen wahala, amma babu wani amfani. Sannan kuma samun dukiya ba shi yake nuna son Allah a bawa ba. Allah yana ba da duniya ga wanda ya so da wanda ma bai so ba, amma baya ba da imani sai ga wanda yake so. Allah ka ba mu imani, Allah ka haɗa mana da arziki mai albarka. Hakan nan kuma ayar tana ƙara lurar da mu cewa lokacin da wato waɗannan baƙi suka zo wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, sun zo ne da hali irin yanayi wato na sha'awa na wadata, suna da wadata. Domin kissar kamar yadda Ibn Ishaq sahibul Magazi yake nunawa, sun zo da wasu irin tufafi masu ban sha'awa, masu ban ƙayi, saboda suna da wadata. Sun zo kuma da ababen hawa. To wannan dukiyar sai ake jan hankalin sahabbai kada su ga kafirai suna da dukiya, gashi su kuma yanzu suke tasowa, domin sun baro garin Makka sun dawo Madina, suna wato a lokacin hijira suna ta ƙoƙarin samun haɓaka ta kasuwanci. Wasu sun baro dukiyarsu a Makka, wasu kuma sun baro duk abin da suka mallaka a can. To kada ganin kafirai gashi suna saba ma Allah amma ga su da wadata kai ya dame su, domin wannan ba wani abu ba ne wanda zai amfana makafiran wani abu, in ya ma amfana masa a duniya ne, amma a gobe alkiyama ba zai amfana masa da komai ba. Wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya karanta da Umar dan Khattab, Allah ya kara masa yarda, lokacin da Umar dan Khattab ya iske manzo sallallahu alaihi wasallam a wani wuri inda ya keɓe kansa yana kwance lokacin da wato yayi ila'i ga matansa. Wani abu ya shiga tsakanin da shi da matansa sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa to ya tafi ba zai dawo ba sai ya yi wata ɗaya. Ya tafi kuma ya je ya samu wani wuri inda yake zaune, a inda yake kwancen tabarma ce ta kaba, sannan kuma matashinsa rairai ne ya jawo ya yi tudu, shi ne yake matashi da shi sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Khattab ya zo a wajen don ya ziyarci manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ya gan shi a kwance, tabarma ta yi alama, ka san in ka kwanta a jikin tabarma za ta yi maka zane a jiki, ta yi zane a jikin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ga rairai shi ne kansa ya shiga cikin rairai, ya shiga cikin gashin manzo sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Khattab sai ya fashe da kuka. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya gan shi yana kuka, ya ce me yasa ka kuka ya Umar ɗan Khattab? Yace damuwa da nake yi da tunanin da nake yi, sarkin ƙasar Rum da sarkin ƙasar Farisa ga su can a gidaje wanda aka gina aka ƙawata da zinari da azurfa da al'ulu'i da zabardaji da dukkan wani abun ado da na ƙawa, ga su kuma saɓon Allah suke, makiya addini ne, kafirai ne, sun kafirce ma Allah, ga su cikin duniya suna cikin ni'ima sun wadata, amma ga ka kai wanda Allah ya zaɓa ya aiko ya zuwa al'umma, zaɓaɓɓen al'umma, ga ka kana kwance a saman tabarma, ga ka kuma kana matashi da rai. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada wannan ya dame ka ya kai Umar, waɗancan mutanen da kake hange mutane ne waɗanda an gaugauto musu da rabonsu na lahirarsu, ma'ana rabonsu da na lahira suke cinyewa.
Shin kana son mu ma a gaugauto mana ne a ba mu rabon mu na lahira? Yace a. Yace to ka jira, me kake jira na baka na zuba? Ai za mu tafi, za mu tafi kuma gidan ni'ima dawwamamme, gidan aljanna. Kaga kenan kada ka damu da abin da wasu suke ta mu'amala da shi, kafirai da masu sabon Allah da azzalumai. Idan Allah ya ba mutum rabon shi na lahira ya sanya tun nan ya zama kuma wa malahu fil akhirati min khalaq, ai ka ba daɗi. Gara dai a ɗan turo a ɗan samu a ɗan tattaɓa ɗin a nan ɗin, in aka je can kuma sai a samu abin gabaki ɗaya. Idan kada nan kuma abin ya zama cikin kunci sosai. Allah ya sa mu dace. Na'am.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب.
Ka daɓi ali fir'aun, kamar ɗabi'a, kamar al'ada, ko kuma kamar shekara, ko kuma kamar irin aiki na mutanen Fir'auna, wallazina min qablihim, da kuma waɗanda suka gabace su daga cikin kafirai waɗanda suka yi kafirci, kuma Alƙur'ani ya hakaito mana irin kafircin su a zamanin su daban-daban, kamar Adawa da Samudawa. Kamar hakan nan ne su ma mutane wato Qurayshawa suka ƙaryata da da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar hakan nan ne Yahudawa da suka gewaye garin Madina, Yahudawa guda uku ko kuma kabila guda uku ta Yahudawa, da Bani Quraiza da Bani Qainuqa da Bani Nadir, waɗanda su ma suke a gefen garin Madina, su ma suka ƙaryata da da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kazzabu bi ayatina, Ubangiji ya ce dukkan su da ali Fir'auna da waɗanda ke gabanin ali Fir'auna da Yahudawa da kuma Quraishawa, dukkan su sun ƙaryata da ayoyin Ubangiji. Saboda haka Ubangiji ya ce fa akhadhahumullahu bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubin su, ya kuma sa aka musu wato kaskanci a duniya. Wallahu shadidul iqab, Allah madaukakin sarki mai tsananin ukuba ne. Wannan aya ta sauka, ya ƴan uwa, a lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Badar, Allah kuma ya ba da nasara kamar yadda ayoyin da za mu karanta a gaba za su nuna mana. Lokacin da ya dawo sai ya aika da da'awa ya zuwa Yahudawa waɗanda suke makwabtar garin Madina, Yahudawan Bani Quraiza da Yahudawan Bani Nadir da Yahudawan Bani Qainuqa. Da ya kira su ya zuwa musulunci, sai suke cewa kun ji wannan mutumin ya rudu, kawai dan ya samu sa'a ya samu galaba a waɗannan kafiran Makka waɗanda ba su iya yaƙi ba, waɗanda ba jarumai ba, waɗanda suke matsorata, kawai shi kenan yanzu shi ne yake ganin har ya samu ƙarfin da zai aiko mana da cewa ko dai mu musulunta mu samu aminci ko kuma ga abin da zai faru. Saboda haka wannan ruɗuwar da Yahudawa suka yi, suke wannan magana, sai Ubangiji yake faɗa ma manzonsa, yake ba shi haƙuri cewa yadda Yahudawa suka yi, ai hakan nan ɗabi'ar kafirai take generally da baki ɗaya. Haka nan mutanen Fir'auna suka yi, haka nan Adawa suka yi, haka nan Samudawa suka yi, hakan nan kuma mushrikai waɗanda aka haɗu da su na Qurayshawa a lokacin Badar suka yi, Allah ya ba da nasara. Sannan su ma Banu Qurayza ɗin nan da Banu Nadir da Banu Qainuqa su ma ga yanan haka suka yi, amma su saurari hukuncin da Allah zai masu a dalilin wannan ƙaryatawa da suka yi. Na'am.
قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد.
Kullin ladina kafaru, ka faɗa ma waɗanda suka kafirta, waɗanda ke ganin su sun fi ƙarfin a ci su da yaƙi, waɗanda ke ganin suna da ƙarfin da manzo sallallahu alaihi wasallam ba zai iya fuskantar su ko tunkarar su domin yaƙi ba, suna ganin in ma an gwabza yaƙin nasara na a wajensu, domin su ne gwanaye a wajen yaƙi, suke da tanadi, suke da kuɗi, kuma suke da dukkan abin da yaƙi yake so na tanadi. Sai aka ce to a faɗa masu su sani cewa satughlabuna, lallai za a rinjaye su. A nan kuma sai Alƙur'ani ya zo mana da asin, ba a zo da saufa ba, domin akwai bambanci tsakanin isti'malu sini wa saufa a cikin al'af'al al-mudara'a. Idan fi'ili mudari'i ya haɗu da sin aka ce satughlabuna, asalin abin tughlabuna ne, shine fi'ili mudari'i. To sai aka haɗa shi da sin, to yana nufin za a yi kuma ba daɗewa, ba jinkiri.
Domin asinu littanfis wasaufa litta'khir, kamar da ka'idar larabci take. Idan aka sa sin yana nufin numfashi ne, da an ɗan yi numfashi kaɗan za a aiwatar. Saboda haka aka ce musu satughlabuna yana nufin nan ba da daɗewa ba, yanzu da gaugawa za a rinjaye ku. Da kuma an yi amfani da saufa, da an ce saufa tughlabuna, to yana nufin za a rinjaye su amma da daɗewa, akwai jinkiri. Domin saufa tana nuna abin zai faru amma sai an ɗau lokaci mai tsawo. Saboda haka Ubangiji domin ya ƙara faranta ma manzonsa sallallahu alaihi wasallam rai da sahabbai, a kuma nuna ma Yahudawa cewa lalle su jira ga nasu nan tafi, satughlabuna, lalle za a rinjaye su kamar yadda aka rinjaye mutanen Badar, aka kakkashe su, aka kuma ribace abin da ke a hannunsu. Kullil ladina kafaru satughlabuna, za a rinjaye ku, za a kuma fi ƙarfin ku a wajen yaƙi. Wa tuhsharuna, sannan kuma bayan haka, bayan an kashe ku ba nan ta tsaya ba, za a tada ku a gobe alkiyama, a ranar lahira. Idan kuma an tada su, ba ko ina ne makomarsu ba, tafiya za a yi da su ila jahannama, ya zuwa wutar jahannama, Allah ya tsare mu. Wa bi'sal mihad, makoma ta yi muni. Wannan aya ce wadda take bishara ga al'ummar musulmi a kowane lokaci, a kowane zamani. Idan dai musulmai sun tsaya akan gaskiya, to wannan aya tana musu bishara akan cewa nasara daga Allah take, wa man nasru illa min indillah, kuma in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Sannan duk abin da kafirai suka tara na kuɗi bai da wani amfani, za su kashe shi kuma a rinjaye su. Innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun wal ladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Muna roƙon Ubangiji ya mana tsari da kafirci, ya shiryar da mu shiriya ta gaskiya, ya kuma shiryar da mu shiriya irin tasa. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya dawamar da mu bisa ga shiriya ya zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ya tsare mu daga ɓata, Allah ya shirya da zukatanmu, Allah ya hana mu fadawa cikin karkata, kar mu zama cikin alladina fi qulubihim zaygun. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Allah Ubangiji ya gafarta ya shafe shi a cikin zukatanmu. Muna roƙon Ubangiji madaukakin sarki kamar yadda ya raya mu ya zuwa wannan yini na bakwai a cikin wannan wata mai albarka, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ƙara mana ƙarfin gwiwa da himma, ya ƙara ma wannan majalisi albarka, ya ƙara mana ikhlasi a ayyukanmu, ya ba marasa lafiyar mu lafiya, mamatanmu kuma Allah ya sa su cikin rahama ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.